إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 14 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446 daidai, daidai da 12 ga watan biyu shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 650 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Ɗakin karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadithan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa da fatan Allah i da nufi. Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya, shi kuma Allah ka jikan shi da rahama. Kafin nan ga tambayoyi kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ni ɗalibi ne, ina karatu a wani gari ne. Shin zan iya yin ƙasaru har in komo gida? To, kuma ya sake domin kuwa wasu malaman suna ruɗani, malam menene gaskiyar magana? To idan mutum ya kama irin wannan makaranta da yake tafiya, ya bar garinsu ya je zauna dirshan a wani gari, ya je kuma ya aje jakar shi, ya kama ɗaki, ya sa in hostel, ya kama hostel, ya san mazaunin shi, zai semester ɗaya ko shekara ɗaya. Zancen da na fahimta na fiye da shi, wannan mutumi zai cika sallah ne, ba ƙasar zai yi ba, domin a lokacin yana ɗaukan hukuncin mazaunin gida ne. Duk abin da mazaunin gida ke da shi, shi ma shi ke da shi, da rushen shi da abin nan ɗin shi da ɗakinsa da wani abu, duk komai da komai. Da haka mazaunin gida ne, cika sallah zai ba ƙasar zai ba. Wannan magana kuma ita ce fatawar Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Sannan kuma in ba na mantawa, Lajnatu Da'ima fatawar da suka bayar kenan. Zahirin magana Ibn Taymiyyah ce Majmu'ul Fatawa, abin da suke nuni akai kenan cewa zai cika. Haka nan ko nan littafin Sahih na fiqh Sunna na Abu Malik ya kawo wannan matsalar cewa kasarin shi zai habbin bazma, shi wannan sai zama kasarin shi akan hanya take kawai. Idan ya zo ABU, ya zo gari, yana ya fakin a fato, sai ya ci gaba da cika sallah. Idan ya gama semester ko ya gama abu, zai koma gida, a hanya sai in yi garin sai ya cika sallah. Ko kuma ya zo Barewa, to nan ya zo a garin Barewa cika sallah zai ringa yi. In ya koma gida sai cika sallah, a hanya sai kasaru. Wannan insha Allah shine zance mafi nagarta, sannan kuma zancen da zai fidda mutane ga cin ruɗani da tsakaniya a cikin shi. Wani ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina hukuncin sallar mata idan ba su saka safa ba?
Idan shi safa sa safa ai ba sharaɗi ba ne na inganci ko kuma na wajabci. A in ba ta sa safa ba amma tufafinta, zaninta ko siket ɗinta ko abin da ta jikinta ya rufe mata ƙafafuwa, ya gaɗe zuhura ƙadamai har zai rufe bayan ƙafafuwanta, to wannan sallata ta yi ko ba ta sa safa ba. Da haka sa safan ba dole ba ne ba kuma sharaɗi ba ne. Almuhimmu a cikin sallar ta rufe ƙafarta. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina mafita game da mai ciki kuma ana binta bashin azumi guda 5, amma duk lokacin da ta zo ramawa sai ta kamu da zazzaɓi da kasala. Malam, ya za ta yi? To wannan sai a koma kan ƙa'ida ta gaba ɗaya. Fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Duk sanda ta samu dama zazzaɓin ko tana zai iya karya in a zazzaɓin ya girma, in bai bunƙasa ba kuma shi ta iya azuminta. Ta san da ana binta kuma wajibi ne za ta rama wannan. Cikin da take da shi ba zai tunkuɗe wancan bashi da ake binta ba. Ina fatan fahimta. Idan cikin ba zai bata ta yi azumin ba, sai ta bari in ta haife ta samu kanta ƙoshin lafiya sai ta rama wannan azumi din. Amma kuma za a ta rama tana ciki din ta rama azumin ta yi. Kun fahimta? Al'amar na hanta ne. Dan mu yanzu ba za mu bata fata ce shikenan to ta haƙura ta ciyar ba kamar da wasu ke tunanin haka zai zama din. A fattaqulla masadatun. Dole ta samu dama za ta iya yi da ciki ko ba ciki sai ta rama azuminta. In duk abin ya gagara sai bayan ta haihu ta samu ƙarfin jikinta ta rama wannan, Allah ya san gurin ƙarfinta din. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, ina hukuncin azumin matar da ake binta azumin shekara 3 saboda lura ciki da shayarwa? To, wato ni wannan fatawa ina ba da ita da ina taka tsantsan. Mai taka tsantsan saboda kada wasu taking advantages. Kun fahimta? Cewa mace mai ciki, fatawa mafi nagarta da aka samo daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wadda ciki ya hana ta azumi da wadda, an fahimta, shayarwa ya hana ta azumi, tana so ta yi amma ba zai ta haɗa da ciki da shayarwa ba, da ciki da azumin ba, ba za su haɗu ba. Tana so ta yi da shayarwa da azumin ba za su haɗu ba, wannan yasa ba ta yi ba, ba wani abu ne daban ba, cewa za ta ciyar ne madadin kowace rana. Ina fata an fahimci wannan abun. To abin da muke gudu shine mutumin da zai ji wani abun wadda ma za ta yi azumin sai ta zauna ce a ciyar, inda mujarradin ciki kawai ba shine ke sa a ciyar din ba. Tunda ai duk muna da mata suna kuma da cikin, ko ba haka ba? Yawwa, ai suna yi da yawa suna yin azumin. To sakamakon faɗaɗa da fatawar shi da suka faɗaɗa ta, sai aka ɗauka ma ciki kawai shi kenan, kamar da aka ɗauka hadari ma kawai sharaɗi ne na cika sallah. Da an ga hadari ƙwara biyu a sama sai ga mutane su ce a haɗa sallah, da an yi ruwa an ɗauke mutane su ce a haɗa sallah. Wanda dukkan waɗannan suna da ƙa'idoji da dawabit kafin a zartar da abin hukuncin tukuna. Da haka ita wannan mata ya danganta ta ji tsoron Allah. Na'am, in dai matuƙar ciki ne da shayarwa suka hana ta azumin da gaske, to wannan kuma za ta ciyar ne, ba ramuwa ce a kanta ba. Allah sa fahimta. Wallahu musta'an.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, tambaya ne ke sanya akan game da addu'o'in da ake wurin da sallah.
Wajen buɗe sallah.
Sallar farilla.
Na'am. Du'a istiftahi kenan.
Da wani safari da kuma basmala da basmala.
Ta'awuzi da basmala. Eh.
Malam, su idan aka zo kamar sallar nafila shi ma ana musu wannan duka wannan addu'o'i.
To malai na tambaya game da du'a istiftahi ne da ake a sallah. In kai kabbara harama kafin ka fara karatu, za ka yi du'a istiftahi, za ka yi ta'awuzi, kai basmala. Malai ce wannan ya shafi sallar farilla ne ko da nafila duka? Da yawan su ma an samo su ne a sallar nafila da manzon Allah ke a cikin dare. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka za a yi su ne a nafar farilla da na nafila duka. Ta'awuzi, amma su istiftahi kaga so ɗaya za ka yi a kabbara farko, arka farko. Amma ta'awuzi da basmala shi kuma duk sanda ka zo za ka karatu sai ka yi. Da haka dukkan rako'in guda huɗu Za ka masa ta'awudhi, za ka yi basmala. Allah samu dace. To mu ci gaba. Malam ce ba mun ba manta ba cin sai musulmi na babu bayanin ismin mani'iz zakati ko babun da ke bayanin zunubi na mutumin da ya ƙi ba da zakka da gangan. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair qala haddathana abi qala haddathana Abdul Malik an Abi Zubair an Jabir bin Abdullah عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: ما من صاحب إبل ولا بقر ولا غنم ولا لا يؤدي حقها إلا أقعد لها يوم القيامة بقاع قرقر تدأه ذات الظلف بظلفها وتنطح ذات القرن بقرنها، ليس فيها يومئذ جماء ولا مكسورة القرن. قلنا: يا رسول الله، وما حقها؟ قال: إطراق فحلها وإعارة دلوها ومنيحتها وحلبها على الماء وحمل عليها في سبيل الله. ولا من صاحب مال لا يؤدي زكاته إلا تحول يوم القيامة شجاعا أقرب يتبع صاحبه حيثما ذهب وهو يفر منه ويقول: هذا مالك الذي كنت تبخل به. فإذا رأى أنه لا بد منه أدخل يده في فيه فجعل يقضمها كما يقضم الفحل. إمام مسلم حدثنا محمد ابن عبد الله ابن نمير. محمد بن عبد الله بن نمير يبا مال مسلم wannan hadisi, shi kuma ce haddathana abi, babana dan Abdullah ibn Umair wani hadisi. قال حدثنا عبد الملك، عبد الملك بام حديثي عن أبي الزبير، أبي الزبير عن جابر رضي بن عبد الله، جابر بن عبد الله الله قرا مسير ده، عن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم، daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qala ya ce: ma min sahibi ibilin, ba wani mutumin ma'abocin dukiyar raƙuma, wala baƙarin ko kuma shanu, wala ganamin ko kuma busashe, la yu'addi haqqaha, wanda baya ba da haƙƙin wannan dukiya, illa uq'ida laha yawmal qiyama, face sai an zaunar da shi don wannan dukiya tashi ranar kiyama. A ina? Biqa'in qarqari, a filin da yake faital mai ƙarfi kuma, tatahu zatu zulafi bi zulafiha, waɗanda suke da kofato su dinga tattaka shi da kofatansu, watan dahu zatul qarni bi qarniha, masu ƙahonni kuma su ringa suka shi da ƙahon. Laisa fiha yawma idhin jamma, a ranar nan ba wadda za ta zama ba ta da ƙaho cikin dabbobin nasa, wala makasotul qarni, wadda ƙahon ta kare ita ma duk ƙahon zai dawo su ci gaba da sukar wannan mutumi din. Qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, wama haqquha, me haƙƙin wannan dukiya din? Qala sai ce itraqu fahaliha, shine barbaran wato amale, ba shine raƙumi namiji ba ƙato ko shine amale ko? To itraqu fahaliha, barbara, wato wanda ke da matan raƙumi, a matan raƙuma, sai ya ce ka bashi aran naka raƙum namiji masa barbara su ɗauki ciki. To wani daga cin haƙƙin dukiya ta raƙuma, in an zo ba a siya, ina fatan fahimta, kyauta za ka ba da, ya je sati ɗaya sati biyu cikin dabbobin, wannan kyauta ne. Wa i'aratu dalwiha, haka nan da ba da aran kuma guga ta ɗiban ruwa da ake da raƙuma ɗin, ka gama ɗiban naka kuma sai ka wani ke buƙata sai ka ɗauka ka ba da. Wa manihatuha, da ba da kyautar wannan raƙuma a tatsunonin sa a dawo maka da shi, shine maniha ɗin. Wa halbuha alal ma, haka nan da kuma tatsar raƙuman wato a lokacin da aka ji ruwa maurat, inda ake shan ruwa na dabbobi. To in ka gama sha da raƙuman kuma ka tatsa ka ba mutane, ka sha ka ba mutane. Wa hamlun alaiha fi sabilillah, da ba da ita a tafi jihadi wajen ɗaga addinin Allah. An fahimta ko? Ka ba wani ya hawa tafi jihadi. Sai ce wala min sahibi malin, hakan don da ke da wata dukiya ta kuɗi kenan, la yu'addi zakata, wanda baya ba da zakarsu, illa tahawwala yawmal qiyama, Ba za a samu wannan hali ba ce sai wannan dukiya ta juya ta zama ranar kiyama shuja'an aqra, wani maciji wanda yake mai saiko mai kora gamshiƙa kenan. Yatba'u sahibahu haythu dhahaba, wannan maciji zai ringa bin mai wannan dukiya din duk inda ya tafi. Wa huwa yafiru minhu, yana ta gudu. Ikon Allah, yau kai da dukiya ka tana barka kana cewa baka so. Karatun da muka yi makon da ya gabata, wa yaqulu ana ganiyyu anhu, ko yana cewa bai da buƙata, yana cewa ana maluka, ka ce baka da buƙata, ka kashe lokacin ka shekara 50 60 kana tarawa, kuma yanzu ka bari mu gaisa mana. Yana ta farcewa a guje, ana bin shi yana bi a guje, yana karcewa, yana cewa ana maluka, shi kuma maciji na yana bi sai ya kamo shi. Ina fata kun fahimta. Allah ka tsare mu, Allah ka mu da ruwa. Wa yuqalu, sai a ce hadha maluka alladhi kunta tabkhalu bi, wannan fa dukiyarka ce da kasance kana rowa da ita, ka ki ba da zakka, ka ki ba da haƙoƙin masu haƙoƙi, ka ƙi ka taimaki marasa shi. To ga ta an taro maka yanzu, ai kamata sai rungumi kayan shi ko a nan da in ka ci bashin shi na ₦500 ba ka kawo ba, sai ya kai ka wajen 'yan sanda. To can ba wani 'yan sanda, duk gashi an tattaro maka kayanka, sai ka riƙe kuma. Na fata kun fahimci wannan abin. To annabi ya ce fa idza ra'a annahu la budda minhu, idan ya gama guje-gujen shi ya ga cewa wannan maciji fa ba makawa sai sun haɗa shi, wato wacce dukiya da aka juya ta zama maciji, a dakhale da wufifihi, sai shigar da hannunsa a bakin macijin, wataƙila wajen kare kanshi in ya kawo mai wafta ne ko aka dai sai sa hannun a cikin. Faja'ala yaqdumuha kama yaqdamu al-fahalu, sai ringa taune wannan hannun kamar da amale ke taune ciyawa in ya sa a baka. Ina fatan fahimta. Sai ka ji ƙururus ƙururus yana tattauna wannan hannun wannan mutumi din. Wannan kuma tun ya muka ji tun a filin kiyama kafin ma a je lahira kenan, domin an gama gaba ɗaya mun faɗa in ƙoba ta isa shi kenan sai an nuna masa hanyar aljanna in yana da suka aikin alheri, in bata isa ba kuma to an nuna mai hanyar wuta. Allah ka tsare mu. To wannan shine ƙarshen hadisin babu nan da mala ya kawo. Sabon bai mala ce babu bayani irda'is su'at. Wannan babu zai bayani na gamsar da irda, gamsar da su'at. Su'at jam'i na sa'i. Sa'i da kake ji shine mai yawon tattaro zakka a musulunci. Kun gane? Sa'i banda sa'i tiya, akan ce sa'i amma wancan bisadun ne da sadi. Kun san sadi aiko? Bisad shine sa'i wanda sai ya kenan. Wannan kuma sa'i a sa a sun ma'ana sinu, to shine mene? Mai yawon an so mene? Zakka. Za a tura shi Giwa, za a tura shi Maiduguri, za a tura shi kaza. To jam'i sai a ce su'at, masu yawon an so zakka. To babu zai bayanin abin da ake so da kai shine ka gamsu ka yadda da mene abin da suka yi. Dan suka ce maka ina shanunka ka kawo, sai ce bisa ilimi, sai ce to shanunka zakkarsu guda kaza ne, da wancan da wancan za a ɗauka cin zakkar. To kakka tsalle ka ce baka yadda ba, sai ka ce sami na wa da'ana, Allah sa albarka, sai a ware sai su tafi da shi. In raƙuma ne haka, in ma mene ne haka. A saz abin nan mai take da suna masara, hatsi, ka yi noman hatsi, eh, to gwamnatin musulunci ta aiko maka da sa'i, zai zo ce buhu nawa kai, ya lissafa ya fitar, ba kai ne za ka fitar ba. Wannan duk in akwai shari'a musulunci da haka za a ringa yi. Amma laita shi'iri ba wata gwamnati ta kula da wannan aiki na shari'a din. Na fata kun fahimci wani abin. Sannan kuma galiban sa'i ana sa mutum ne wanda yake da, ba ma galiban ba, mutumin da yake da tsoron Allah da kuma ilimi akan hukunce-hukuncen zakka din da kuma taka tsantsan. Kun fahimta? Ta yiwu shi mai zakka ya ga cewa ka shi waje kaza fa kamar an kware shi. To wannan babu zai kanta daga ko da ka kamar haka din, ka yi haƙuri. Kun fahimta? Ka ba da mene da daɗin rai. To amma akwai kes guda ɗaya kamar da Bukhari za mu kanta ya ruwaito. Idan ya zama zahirin zalunci ya bayyana a ciki fa, Ƙarara ya zo sai ga wata saniya mai ciki kyakkyawa iri, ko fahimta, sai ƙalzabare a kai shi, ai shi sai an shi wannan saniya ɗin. Ko kuma zakkarka bace raƙuma ku guda biyu ba za a cire, ya cire maka guda biyar ko guda uku. To za mu ji cewa annabi ya ce kar ka bashi, kar ka bashi mene, kar ka bashi dukiyarka. Amma dan irin wannan lissafin da bai ta karya karya ba, wani suka annabi ya ce to ku da abin nan din. Allah samu dace. Malam ce qala haddathana Abu Kamil Fudail bin Husayn al-Jahdari qala haddathana Abdul Wahid Ibn Ziyad qala haddathana Muhammad bin Isma'ila, Muhammad ibn Abi Isma'ila qala haddathana Abdurrahman ibn Hilal al-Abasi عن جرير بن عبد الله قال جاء ناس من الأعراب إلى رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وقالوا إن ناسا من المصدقين يأتوننا فيظلموننا. قال فقال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم أرضوا مصدقيكم. قال جرير ما صدر عني مصدق منذ سمعت هذا من رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهو عني راض. مسلم يتي حدثنا أبو كامل، أبو كامل بعد حديثي شيني فضيل ابن حسين الجحدري يتي حدثنا عبد الواحد ابن زياد، عبد الواحد زياد بعد حديث يتي محمد بن أبي إسماعيل بعد حديث دقا عبد الرحمن ابن هلال على عبسي دقا جرير ابن عبد الله البجلي الله قرأ مشيرده قال يتي جاء ناس من الأعراب، wasu mutane cikin ƙauyawa sun zo ila rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wa qalu, sai suka ce inna nasan minal musaddiqina, wasu mutane cikin masu ansar zakka, ya tuna na suna zuwa mana, fayyadlimuna na, sai su zalunce mu. Qala, sai ce fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ardu musaddiqikum, ku yarda da masu ansar zakkarku, ma'ana ku rabu da su lafiya, ku yi abin da zai zama husuma tsakaninku da su ba. Qala Jarir, sahabin sai ya ce, shine Jarir sai ke cewa ma sadara anni musaddiqun, tun daga nan ba wani mai ansar zakka da ke zuwa wajena mundu sami'tu hadha min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tunda na ji wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, illa wa huwa anni radin, ba zai kuma ba face yana mai cikakken yadda da ni, ma'ana ba zai kuma a haka ina fushi da shi ba. Jama'a kun gano wannan karatun? To Allah ya sa mu dace. Akwai wani sharhi da Imam Qurtubi akan wannan hadisi, ina so mu karanta shi saboda a fahimta, domin a zahirin abin yaya za a ce manzon Allah ya galmusu da zalunci? Ya ce fa yadhlimuna na innal musaddiqina tuna fa yadhlimuna na. An san kuma ƙa'idoci na shari'a ba sa yarda da zalunci, ba ya sa yarda da ƙasƙanci. Ya za mu ta ɗauki wannan ƙasƙanci da zalunci akan haka ɗin? Zahirin hadisin haka yake ko? To shine Imam Qurtubi ke cewa qala al-Qurtubi, inji mai sharhi kenan Muhammad ibn Ali Adam Ethiopi ke cewa la shakka anna ahlal badiya, babu shakka 'yan ƙauye ahlu jafa'in wa jahalin galiban, mafi yawansu sun cika jafa'i, sun cika jahilci. Walidhalika qala Allah ta'ala, dan haka ne Allah ke cewa al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli. Ƙauyawa suka fi tsananin kafirci, suka fi munafunci, suka fi kusa da su jahilci abin da Allah ya sauko, Allah ya sako da su jahilci dokokin Allah da kuma dokokin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Walidhalika, don haka nasabu zulma ila musaddiqin nabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda waccan siffa da suke da shi, in an ce wannan arab, an ce ƙauyawa, kar kai kuɗin goro don kana ƙauye ka ce kai ma yanzu haka ci kenan. Waɗanda waɗannan siffofin suka bayyana su ake wannan magana ɗin. Amma ka tsaya ka tsara dokokin Allah kai kaza, a ya sa mutum a ƙauye da ya fi na birni ilimi, a ya samu mutum a ƙauye ya fi na birni mene tsoron Allah. To kaga wannan ba shi ake magana ba. Ina fatan fahimta. Yanzu nan muna tafiya da wani yana ba labari, ai ko ta gona an ba shi jingina, da aka ba shi jinginan nan ya ba da kaza da kaza, ya noma yau shekara kaza har ya fidda kuɗin shi.
Gane? Ya ba da haya tsawon shekara kaza ma ya fidda kuɗin shi jingina. Misali ya ba da naira miliyan 1 ne. In duk shekara ya kamata a ba da 500,000, yau shekara 5 yana nomawa. Yanzu kaga ya ci nawa kenan? Miliyan 2.5 fa kenan. Shi kuma miliyan 1 ba da rance, kuma har yanzu yana da jira ne wai sai an kawo mai kuɗin shi kuma sannan abin nan gona ta zama tasu kenan. In ba a kawo mai yanzu a shekara 10 shi yanzu shi yana cin riba ne nan wai. To kaga wannan ƙauyenci ne. Ina fatan fahimta. A wannan baya halasta. Yanzu suka koshi kotu, ya kamata kotu musulunci sai a kama shi. Sai a ce to zaka ciko masa miliyan 1.5 yanzu. Ina fatan fahimta. Kamar ya ce to nawa ne galla gonar duk shekara, a batsa me kake noma ta? To ai su ma sun juya kuɗi na sace. To ai shi wancan lada ka nema, aikin lada ne. Shi bashi aikin lada ne a musulunci. In ka ba mutum bashi, ladan wannan abun annabi ke baka. In ka ba da bashin naira miliyan 1, kullum a ladan miliyan 1 ake rubuta maka. Musamman ma lokacin biya ka kasa biya, to kullum sai an baka ladan wannan bashi din. Da haka harkar neman lada ne. Da haka kuma ba kasuwanci ba ne. Shi bashi ba kasuwanci ba ne, kai kuma ka mai da abin kasuwanci. Da haka ka mori kuɗin shi sai ka biya masa, sai ka lissafa yanzu shekara 500,000, yanzu ka shekara 5, 500,000 biyar so biyar, miliyan 2.5, sai ka dawo mai da mene? Miliyan 1.5. In an yi sulhu ya fi maka 500,000, ka dawo mai da miliyan 1 da gonar shi kuma dama ita automatic dama ita ta dawo. Ina fata to shine sai wani ke cewa ai da haka ake a ƙauye. Na ce a haba da Allah, ba rahama ba tausayi kenan. Haka ce Muhammad suka mallake gonakin ƙauya da irin haka din. In ba ƙauye ya wahala wahala sai zuciya a ƙara mai 30,000, a ƙara mai 50,000, kafin haka bashin yawa sai kenan kuma ƙarshe sai ce shi ba ma ciniki da mugunta aka zo ƙari din sai ce shi ba zai ƙara ba, ya dai dawo mai da kuɗin shi. Ƙarshe sai ce to sai gona gaba ɗaya a mai ciko. Kaga masu kuɗi kenan malam.
Wala ai ba ƙauye ba, har a kuɗin bayi. Wannan ma kan shago yanzu haka kai wasa kai da shagonka.
Eh.
Kuɗin jinginan nan kai wasa dole ka sani shi tunda ba ka da kuɗin da za ka sake maida.
To kaji irin ta kenan. Da haka arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulihi. Ana faɗin wanda suke irin wannan halin ƙauyancin ɗin kenan. To irin wannan ɗabi'a ce ta sa waɗannan ƙauyawa su Jariru a wancan lokacin kenan suka danganta masu ansar zakkan manzon Allah akan zalunci, saboda wancan ɗabi'a ta jahilta hukunce-hukuncen addini. Sai ce mu sai ke cewa walidhalika nasabu zulma ila musaddiqin nabi sallallahu alaihi wasallama wa adalihim. Da aka suka danganta zalunci ga masu an zakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wa ila fudala'i ashabihi, ko suka danganta zalunci zuwa ga mafiya falalacin sabon manzon Allah. Fa innahu sallallahu alaihi wasallama, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma kana yasta'milu ala zalika illa a'laman nasi. Annabi kasance yana ba da aiki akan ansar zakka ba sai cikin mutane suka fi kowa ilimi tukuna, wa a'adalihim, kuma mafiya adalcin su. Lakin li jahalil a'rabi, amma dan jahilcin laƙawayawa bi hududillah, da dokokin Allah, zannu anna zalikal qadar alladhi kanu ya'khudunahu minhum, sai suka tsammaci adadin da masu ansar zakkan manzo Allah suke ansa daga wajen su huwa zulmi, suka ɗauka wani zalunci ne. Fa qala lahum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da su ardu musaddiqikum wa in zulimtum, ko yadda da masu ansar zakkanku ko da an zalunce ku, ai ala za'amikum, ma'ana ko da a ganin ku an zalunce ku din ne, wanda a hakika ba zalunci ba ne, amma ku yarda da su din. Kuma ita sai ce la annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam zawwaga lil ummali zulma, ba ana nufin annabi ya daidaitar da cewa zaluncin ma'aikatan shi daidai ba ne, ba haka ake nufi ba. Wa amara al-a'raba bin qiyali lidhalika, ba ana nufin annabi ya umarci cewa ƙauyawan su ba da kai bori hau akan zalunci ba ne. Li'annahu kana yakunu zalika min iqrarin ala munkari, domin da haka zai faru sai zama manzo Allah kenan ya tabbatar da munkari, mummunan aiki ya tabbatar shi a matsayin abu mai kyau, wa gira'an bi kuma tallata da yaɗa zalunci. Wa zalika muhalun qat'an, malai ce wannan ba zai taɓa yi a haƙƙin manzon Allah ba.
Wa inna ma salaka annabi sallallahu alaihi wasallam ma'a haula hadha tariq. Manzo Allah ya bi wannan mataki ne da wannan kawayawan duna an yubayyana lahum, ba ta da masu bayani ba, anna dhalika alladhi akhadhahu almusaddiquna laysa zulman, cewa wannan abin da masu ansar zakka suka ansa ba zalunci ba ne, li'anna hadha yahtaju ila tatawilin wa taqririn, saboda haka yana buƙatar dogon zance da kuma yin bayanai masu faɗi. Wa qalla ya fahimu dhalika aktharuhum, wanda da yi wa ta yi ma mafi yawan su ba su fahimci wannan karatun ba. Yau kun gane karatun? Yanzu asali manzon Allah ba da zaluncin ba ne, amma abin da ya fahimta wani kawai ba su fahimci dokokin Allah ba ne, amma sai ce eh, in ma kuna gane zalunci ku ne ku ne ba da. To da kamata manzo Allah zai bayani, sai ma nake cewa to tayi bayanan da za a masu ba su fahimci a lokacin ba, a jawo aya, a ja hadisi, a irabi, a kawo kaida usul fiqi, ba za su gane wannan karatun ba. Ina fata kun fahimci wannan. Mun sha ba da irin wannan matsalar ma misali akan wannan abu na wajen. Da yawa mutum zai ce maka me hukuncin kaza, in ka ce mashi hukuncin kaza sai ce to ina aya ina hadisi. To wannan abin da yake buƙata na aya da hadisi babu su. To wasu majmu'u na ayoyi ne da wasu ka'idoji da sa suka haɗu suka ba da fatawar. Shi kuma yanzu an zauna ana gaya masa ba zai iya fahimta ba. Ina fatan fahimta. Me hukuncin mutum in ya mutu kuɗin shi kenan a ɗauki likafanin shi, abin da bari magada bai wuce 10,000 5,000 ba, a iya mai likafani da wannan abin? A iya mai likafani da wannan kuɗin nashi da bari kawai? Sai ka ce ya halasta, sai ce to ka kawo aya ko hadisi. Sai ka ce ai tarkul istisal fi maqami ihtimal yunazzalu manzilatul maqam fil mahal. Kun fahimta? Sai ce bai gane ba. Tarkul istisal fi mahal fi makan ibtisal yunazzalu manzilatul maqal fil mahal, zuwa da ka'idar da mun sha faɗanta a wurin nan. To yanzu wani zai gane a cikin wannan abu? Wannan wata ka'ida ce ba kowa ma a cikin ma ɗaliban ilimi ba kowa zai fahimta ba, sai an je da zo. To kaga irin wannan sai ka ce mishi kawai ya halasta shikenan. To in ya yarda da kai sai ya ɗauka shikenan ya wuce, in bai yarda ba kuma shikenan sai ya tafi ba su kawo aya da hadisi kuma ba zai samu ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah dai samu dace. Wani abun ma akwai takatar kan nasoshi ne, wannan nasin yana dokar nan, wannan yana fuskantar nan wajen, haɗa su za a fahimci fahimta ƙwara ɗaya aka abu ma yana da wahala. To me wa irin wannan manzo Allah ga cewa wa'annan a wannan halin ƙauyen ba su iya gane dogon karatu za musu ba, sai ce ku tafi a haka din. Wa aidan sai malam ke cewa hawa ji Qurtubi kenan, falyahsul minhum al-inqiyad al-kulli bit taslim. Manzo Allah ya masa kai dan su koyi wani abu, shine sallamawa gaba ɗaya ga abin da ya zo daga Allah da manzansa. Wa tarkal i'tirad alladhi la yahsulu al-imanu illa ba'da husulihi, da kuma barin itiradi shine cewa baka yarda da kaza ba ko kai kana ganin kaza. To annabi yana so gina su akan sallamawa Allah da manzan Allah ne, shi yasa sai ƙyale akan wannan abin. Kuma abin da su jadi suka kenan, tunda annabi ya faɗi haka ba su nemi a kawo aya ko hadisi ko kaza kaza ba, annabi da ya faɗa shi kenan haka ne dai ko jadi ce. To tun daga lokacin duk sanda wani mai ansa zakka ya zo sai na ƙoƙa na ga na mun rabu da cikin lafiya cikin yarda da aminci. To kaga kenan tarbiyyar da aka so da shi na ginuwa na sallama Allah da manzansa ya gina akan ta kenan. To wannan kuma riba ce wanda ba da abin da aka masa ta riba gaskiya. Allah azurta ka da sallama Allah da manzansa fil manshat wal makraha a kowane lokaci. To wannan ba wata riba da zaka samu irin wannan. Sai malam yake cewa kama qala ta'ala fala rabbika, zuwa ayar da malam ya kawo ƙarshe. Allah samu dace. Malam sai yake cewa sai malam yake cewa ya ci gaba da sharhi da yake cewa in ta haka lamu Qurtubi. Malam ce nan ne ƙarshen Qurtubi. Wa wata haqiqun nafisun jiddan, wannan tahqiq yana da tsada ƙwarai in ji Malam Ali Adam. Qala Jarir sai ce faqaru ardu musaddiqin ay yabdul bi badl alwajiba wa mulaqafatihim wa tarku mushaqatihim, zuwa da ya kawo. Sai ce qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, Imam an-Nawawi Allah ya kashe ke cewa al-musaddiq wa as-sa'i, yana so fassara al-musaddiq din da muka ce shine as-sa'i mai ansan zakka. Wa maqsudul hadith al-wasiyatu bis-su'at, maqsudun wannan hadisi shine yin wasiya ga su mene su'at masu an so zakka, wa da'atu wulatil umuri, da da'a ga masu shugabancin al'amura, wa mulaqafatim, da kuma tausasa musu.
Wa jam'u kalimatil muslimi, da haɗa kalmar musulmi waje ɗaya, wa islahi dhatil baini. Malam sai ce wa hadha, inji Imamu Nawawi, kaga wannan kulluhu gaba ɗayansa malam yutlab jawran, matuƙar ba a nemi zalunci ba. Fa in tuliba jawran, idan aka nemi zalunci ko ɗalaba jawran ko nemi zalunci, fala muwafaqata lahu, ya ce ba za a dace da shi akan zaluncin nashi ba. Wala ta'ata, kuma ba za a yi masa da'a ba. Li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda huɗu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fi hadith Anas, a cikin hadisin Anas Allah ƙara masa yadda, faman su'ila ala wajhiha, duk wanda aka zo wajen zakka aka tambaye shi abin da ya dace a fuskar da ta dace, falyu'tiha, ya ba da. Wa man su'ila fawqaha, duk wanda aka tambaye shi ya ba da sama da abin da ya dace. To kun gani na ƙara fito karatun sama da abin da ya dace in ka san hukuncin kenan ko ba haka ba? Wanda bai san hukuncin bai san me dace me bai dace ba. Yawwa, to annabi ya ce duk wanda aka tambaya abin da ya zama haƙƙin zakar shi ba da, wanda aka tambaya sama da haka fala yu'ti, annabi ya ce kar ya ɗauka ya ba da. Ina fatan fahimta, kar ya ba da wannan shirin zalunci da aka yi masa. A wajibi ne mene ya kare wannan dukiya tasa. Allah samu dace. Malam a can wajen sharhi yake ƙara bayan cewa wa khulasatul qawli, magana da a taƙaice, an naqula mu ce innahu sallallahu alaihi wasallam alima anna amilihi la yuzlimuna nasa. Annabi ya san cewa ma'aikatansa ba sa zaluntar mutane. Walakin arbabul amwali shiddati muhabbatin lil amwali yu'adduna ma ya'khuduna minhum zulman. Wa qala ardukum ardu musaddiqikum ay wa in zalamukum fi zam'amikum falaysa fi taqrir lil amilina ala dhulmi. Yace wannan ba tabbatar da masu aiki a san zakka su cika zalunci ba ne. Wala taqrir lin nasi ala sabri alaihi, ba kuma tabbatar da mutane su haƙura akan zalunci ba ne. Wala ita'i ziyarati ala ma haddahu ta'ala, ko kuma ba da ƙari akan abin da Allah ya iyakance ba. Sannan ma ya ƙara kawo wani hadisi sai da Abubakar Allah ƙara masa yadda, inda sai da Abubakar Allah ƙara masa yadda yake cewa ya rubuta takarda zuwa gaban ke cewa bismillahir rahmanir rahim, hadhihi faridatul sadaqa allati farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala almuslimina wallati amara Allah biha rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Ce Abubakar rubuta zuwa ga gwamnonin shi cewa ga zakkar da Allah ya faranta musulmai, manzon Allah sai kuma ya ansa a hannun musulmai. Kun fahimta? Yace ala wallati amara biha rasulullah sallallahu alaihi wasallam, faman su'ilaha, duk wanda aka tambaye shi na zakka san eh wannan ya faɗo akan tsarin sa, minal muslimin, cikin musulmai, ala wajhiha, a bisa yadda take, falyu'tiha, ya ba da zakar shi. Wa man su'ila fawqaha fala yu'id, wanda aka tambaye sama da haka to kada ya ba da abin da aka zali aka ce abin nan. Jama'a kun gane ko? Da haka wannan hadisi na tabbatar mana ba ana nufin annabi ya tabbatar da zalunci ba ne. Kamar yadda sai a nemi wani zalunci sai a tabbatar a ce to ai wani zai kawo hujja da wannan mace, to ai annabi ma ya ce an zalunce ka kai haƙuri. A ba haka ba, kun ji ga waɗannan hadisai annabi ya ce aka zo zalunta duke ka kaka ba. Wani hadisi ya tabbata annabi yake cewa wani tambayi manzo Allah, idan wani zo an shi dukiyata, ina fata in bashi dukiya ko kan ba da? Me annabi ya ce? Kar ka ba da. Ya ce to idan ya yaƙe ne faɗa da ni fa? Annabi ce ka yaƙe shi. Ya ce in na kashe shi fa? Ya ce ka kashe banza. In ya kashe ni fa? Ya ce ka yi shahada. Ina fatan fahimci wannan abun. Da haka babu dai da wanda zai zo ci dukiyarka sai ce to ku yi haƙuri mana, da abin da duk abin na duniya ina yake ba ƙwara nawa ne, kuma don zai gaya maka wani abin shi da zai maka ba zai da ba fa, wallahi ba zai da aka a tashi duki akan nashi haƙƙin ba. Ina fata kun fahimci wannan abin. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi kafin ake Mu'azu za ku tuna sai da mai gargaɗi, iyyaka wa kara'ima amwalin nasi, ina ma ka shegi da taɓa dukiya mafi daraja ta dukiyar mutane. Annabi ya ce kuma domin idan kai ka ci dukiyar mutane to ka sani babu basha maki tsakanin Allah da addu'a wanda aka zalunta. Kaga ashe annabi ba ya tabbatar da zaluncin mutane su masu ansar zakka ba ne. Da kun fahimci wannan abun ko? Allah ya samu dace. Sannan hadisin kamar faɗa ya ƙara mana cewa su salaf hadisi ɗaya na isa su aiki.
Wannan hadisin kawai Jarir ya ji cewa annabi ya ce ardu musaddiqi kuma ya ce to shikenan an gama. Duk sanda aka zo zai ba da aji ba kawai shikenan. Ya zo rimi rimi a rabu da shi. To haka salaf suke aga masa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani wai sai ce to ai duka hadisi ɗaya kawai aka kawo. To hadisi ɗaya ya isa komai a cikin kowace matsala a duniya in dai ya tabbata daga manzon Allah, hadisi ɗaya isa ya zama hujja. Ya kamata mu san da wannan abin. Wai bai kawo hadisai da yawa ba. Wa ya ga maka sharɗin aiki a musulunci sai an kawo hadisai da yawa, sai an kawo aya da aya da yawa? Rabin aya, jimla ɗaya ta isa ta yi hukunci a cikin addinin musulunci. Allah sa mu dace. To mu koma kan babi. Malik qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa qala haddathana Abdurrahim ibn Sulaiman wa hawwala sanad wa qala haddathana Muhammad bin Bashar qala haddathana Ibn Sa'id wa hawwala sanad wa qala haddathana Ishaq qala akhbarna Abu Usama kulluhum an Muhammad bin Abi Isma'ila bihadha al-isnad nahwahu. Malik haddathana Abubakar ibn Abi Shayba. Abubakar ibn Abi Shayba ba mu hadisin nan qala haddathana Abdurrahim ibn Sulaiman wa hawwala sanad. Malai canza makaranta ce Muhammad dan Bashar ya bashi hadisin daga Yahya bin Sa'id, ya sake kuma makaranta ce Malam Ishaq ya bashi hadisi daga shi kuma Abu Usama, dukkan su an Muhammad ibn Abi Isma'ila daga Muhammad dan Abi Isma'ila bi hadal isnadi da irin wancan isnadi gabata nahwu. Malai ce babu bayan taglidhu uqubati man la yu'addi zakat, babu bayanin kausasa aza uquba ga mutumin da baya ba da zakka. Kausasa uquba ga mutumin da mene baya ba da zakka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا وكيع قال حدثنا عمش عن المعرور بن سويد عن أبي ذر قال انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس في ظل الكعبة فلما رآني قال هم الأخسرون ورب الكعبة. قال فجئت حتى جلست فلم أتقار أن قمت فقلت يا رسول الله فداك أبي وأمي من هم؟ قال هم الأكثرون أموالا إلا من قال هكذا وهكذا وهكذا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله وقليل ما هم. ما من صاحب إبل ولا بقر ولا غنم لا يؤدي زكاتها إلا جاءت يوم القيامة أعظم ما كانت وأثمنه تنضحه بقرونها وتطأه بأظلافها كلما نفدت أخراها عادت عليه أولاها حتى يقضى بين الناس. إمام مسلم يتي حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة. Abubakar bin Abi Shayba ma hadisi shi kuma ya ce Waki ya bashi hadisi daga Amash daga Ma'rur dan Suwaid daga Abi Dharr Allah ƙara masa yadda kale ce intahaitu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, na isa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa jalisun alhali na zamne fi dhil ka'aba a inuwar ka'aba. Falamma ra'ani da annabi gani qala sai ce humul akhsaruna yawmal wa rabbil ka'aba, lalle su ne mafiya asara, ina rantsuwa da ubangijin ka'aba. Qala faji'tu hatta jalastu. Abu Zar ce sai na zo har na zauna kusa da manzon Allah. Falam ataqarra, ban iya tabbata a zaune ɗin nan ba. An qumtu sai na miƙe tsaye. Fa qultu ya rasulullah, ce ya manzon Allah, fidaka abi wa ummi, na baka fansa uwata da ubana. Man hum suwa wa'annan mutanen? A wata riwaya ta Imamu Nasa'i sai ce yana tsoron kada ya zama akan shi ne wannan aya ta sauka. Shine sai annabi ya ce qala sai ce humul aksaruna amwala, su ne waɗanda suka fi yi mutane yawan dukiya, su ne aka ji ake cewa su suka fi kowa jari, suka fi kowa kadara, su ne manyan masu kuɗi a gari. To kuma annabi ya ce su ne mafiya asara ranar alkiyama. Illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza. Annabi ya ce abu zake cewa annabi ke cewa sai wanda ya ce haka. Akan ce qala ana nufin fa'ala. Da yawa Laraba sukan faɗi mene qala fi mahalli madha fa'ala. Fahimtum hadha? Illa man qala ai fa'ala, sai wanda ya haka. An fahimta? Hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai Abu Zar ke cewa mene? Min bayni yadihi, gaba gare shi, wa min khalfi, ta baya, wa an yaminihi wa an shimali, ma'ana ta ko ina ya ringa mene? Ya ringa ciyar da wannan dukiya ta fuskoki na alkhairi. To shi ne bai zama cikin asararru din ba. Ya ku masu tarin dukiya, muna kiran ku zuwa ga addinin Allah. Muna muku nasiha da nasihar Da ta zo a cikin sunnan manzon Allah, kar ku da na sani, Allah ya ba ku dama. Kada ka kuskura ka koma lahira cikin da na sani. Ka koma a nan duniya ana lissafa ka cikin manyan masu kuɗin gari, a lahira kuma ka zama cikin manya-manyan matsiyata. Kar ka yarda da wannan taɓewa. Dama ce ta samu a gare ka. Ka ɗauki shawarar manzo Allah, man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, hagu dama ba ma'ana ta ko ina ka ringa kashe wannan kuɗaɗe nan ta hanyoyi na alkhairi ka tabbata. Domin shine kaɗai zai lamunce maka in ka je lahira babu da na sani a ciki, ba za ka zama cikin asararru ba. Amma idan ba ka yi haka ba, sai ka riƙe ka taskace, sai kana ɗan tsakura ƙit in ka ga dama ka sama wani haƙoƙi na wajibi ba kai ba, na mustahabai ba kai ba, na kaza da kaza ba kai ba. To babu shakka fa ka sani za ka tashi ran kiyama cikin wanda ka fi kowa ƙasƙanci da asara da nadama. Muna ƙara kiran ku, iyayenku da ƴan uwan iyayenku, babanka yayyin shi da ƙannin shi, mamanka yayyinta da ƙanninta, kakanka, ƴaƴanka, surukanka, abokanka na arziki da kuka tashi tare, abokanka na ƙuruciya da yaranka na shago, ka zama akwai kyautata isasshiya tsakaninka da su. Kar su koma suna Allah wadai da wannan arziki, suna nunkufurci, kai ne mai gidansa amma ba sa maka fatan alkhairi. Kakka yi da wannan hali. Ina fata kun fahimta. Wannan dukiyar duk da aka tara barin shi ake. Wa ma huznahu min hillin wa hirmin, ya ce mene? Yuwazza'u fil banini bi fil banina wa fil banati. Duk abin da ka tara halas ko haram, mutuwa za ka yi araba shi. Na sha gaya muku a wajen nan cewa ba ka da lada ko ɗaya don ka bar wa 'ya'yanka gadon miliyan fantaɓa sama. Kamar da aka samu da yawa cikin mazaje da kawo mutum magana cewa me yasa ba kai kaza na addini ko kaza da kaza ba, sai ga ta ce ga wai ai Allah wani addini yara ne. Ce wannan fili naka zai kyau da makaranta ko kyau da masallaci, kai masallaci a wajen mana, wannan duk na yara ne. Ba ka da lada fa, ba ka ladan ka ajiye yara fa. To irin wannan yaran na zamani ba, yaran zamani da za su kosa ka mutu kafin bakwai a fara rikici. Yaran zamani da ba san su roƙa maka gafara ba, yaran zamani za ka ba su je su hole dukiyarsu. Kuma ka san wani abu ne, duk ka gama tara masu haram halas ka tara, su fa suka ci halas suka ci. Kai ne za ka sha tambaya da duka ran kiyama, amma su halas suka ci. Na fatan fahimci wani abun. Yaro wani za ga cewa uban shi ya ba da masallaci ko makaranta a matsayin waƙafi lillahi ta'ala, zai ta ya tata zo ce bai yadda ba. Guda nawa aka yi? Nan ba kwazunta akwai nan ba nisa an taɓa wani masallaci da Malam Ahmad Kwar, Allah ji kanshi da rahama, yana karatu. Aka ba masallaci har mun je an haƙa fa uban lokaci da mutane suka ce ba su yadda ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Ka akwai da ji a Lagos ma sayarwa suka yi. Masallaci ne ma kaga ko shine mafi a'ala ba islamiyya ba, masallaci ne shi ma aka ce an sai da shi bai shiga cikin ya dawo cikin gado. To wannan yaran ne gara ka wa kanka da kake ta wahala kansu, idan baka yi ba ba za su tsira da kai kuma baka da lada, amma idan ka ɗiba kai wa kanka to ka tsira. Annabi ke cewa ayyukum malu warathati ahabbu ilaihi min mali nafsihi. Annabi ce cikin kowaye ya fi son dukiyar magadansa akan tashi? Suka ce ayyuna yuhibbu zalika ya rasulullah, cikin waye zai so haka ya manzon Allah? Annabi ce to ai ba ku gane ba ne, maluka ma qaddamta, dukiyarka shine wadda ka gabatar wajen tattalin lahira ka, ita ce dukiyarka. Wa malu warasaka shine abin da ka bari, ma akharta, abin da ka bari a ba shine magaduwa. Kano ka fasanta su kenan. Annabi na kwaɗe, na'am, annabi na kwaɗe ta da mu amfani da dukiyar wajen gina kanmu. Dukiyarka in kan mallaka taka ce.
Kuma Allah baka dan ka amfana, ba wanda ya fi ka cancanta da ka amfana da dukiyar da Allah ya baka. Shi sa da wani zo tambayi manzon Allah, ina da dinari ɗaya, wa zan fara ciyarwa da shi? Mai annabi ce? An fiqhu ala nafsika, ka fara da kanka. Ina fatan fahimta. Da haka wannan gata da kuke yara ana ta wannan ana ta yare yare abin nan shikenan, ku je ku ta yi, amma akwai da na sani. Ku fara gina kanku, ku gina Allah, ku gina addini, ku taimaki mutane. Allah sa kun fahimci wannan abin. Wallahu musta'an. To annabi ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an yamin an shimali. Annabi ya ce wa qalilun ma hum, amma masu yi haka din yan kaɗan ne fa. Shine wa qalilun ma hum, masu yi haka yan kaɗan ne cikin mutane. Ma min sahibi ibil, annabi ce ba wanda ke da dukiya ta raƙuma, wala baƙarin ko kuma ta shanu, wala ganamin ko kuma ta busashe, la yu'addi zakataha, wanda baya ba da zakarsu, illa ja'at yawmal qiyamati a'zama ma kanat. Face ran kiyama sun zo mafi girman abin da ka taɓa kasancewa akan shi, za su ɓula ɓula. Wa asmanahu, mafiya mai mai sun cika. Tan'ahu bi qururiya, suna suka shi da ƙahunhunansu. Wa tad'ahu bi azafiya, suna taka shi, suna sukuwa akan shi, yana kwance a gadon bayansa da mene da kofatansu. Kullama na fidat ukhra, duk sanda na ƙarshe takawa suka wuce, to ba huta zuba na bayan can suna can za su faru kuma. Yace adad alaihi ula, na farkon sai su dawo, hatta yuqda bainan nasi, har sai an hukunci tsakanin mutane. Wannan mutum na cin wannan uquba da wannan azaba, wal iyad billah, Allah kuma ka tsare mu. Bari mu kasa kan hadisin gaba ɗaya sai mu cikakken sharhi akai. Malam shi qala haddathana Abubakar ibn Abi Abubakar Abu Kurayb Muhammad ibn Ala qala haddathana Abu Muawiya an Amash an Ma'rur an Abi Dharr qala intahaytu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam huwa jalisun fi dhill Ka'ba فذكر نحو حديث وكيع غير أنه قال والذي نفسي بيده ما على الأرض رجل يموت فيدعو إبلا أو بقرا أو غنما لا يؤدي زكاتها. Wannan dai daga hadisin dai Abu Dharr ne muke karantawa dai, ya ce intahaitu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa huwa jalisun fi dhil Ka'aba, yana zaune a inuwar Ka'aba. Fa zakara na hadith Waqi, sai an ɓaci irin hadisin da ya gabata na Waqi ibn Jarrah, gaira annahu qala, sai dai shi Waqi cewa yi, a shi wato Amash cewa yi, wallazi nafsi biyadi, na da Allah wanda yana ke hannunsa, ma alal ardi rajulun, ba wanda ke bayan ƙasa cikin mutane ya mutu wanda zai mutu, fa ya dawo ibilan, ya bar dukiyar raƙuma, au bakaran ko shanu, au ganaman ko awaki da tumaki, lam yu'addi zakata, wanda bai ba da zakarsu ba. Sai a ƙarasa hadisi shine sai an mai da su mene, zama maciji mai kora ya ringa ban shi zai sare shi. Allah kiyaye. Lokaci ya ƙuri, za mu ja burkin. Allah kai mu gobe sai mu tashi akan ɗaya hadisin. Abin da ka faɗa ne Allah ka ba mu lada, kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.